Jama'a masu kallonmu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da za mu gabatar muku da labaranmu na yau Laraba. Muna 26 ga watan Rajab, shekarar Hijiriya ta 1445, wacce ta yi daidai da ranar 7 ga watan Fabrairu, shekarar miladiya ta 2024. Masu kallon mu da sauraron mu, tare da fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran, inda za mu fara bayyana muku da cewa da sanyin safiyar yau ne ministan kula da sha'anin kiwon lafiya da kula da al'umma, Médecin Colonel Major Garba Hakimi, ya kai ziyarar gani da ido a asibitin jinya na mata masu yoyon fitsari. Ga dai ƙarin haske da ɗaya daga cikin tawagar.
Ni ne Dr. Haru Isufa, Director General mai kula da lafiya ta wajen mata, musamman wajen haihuwa. Alhamdulillahi, yau minista da tawagashi ya zo ziyara wannan babban likita wadda take kula da yoyon hutsari, ciwon maganin ciwon yoyon hutsari. Shi wannan centre shi ne a nan duk Niger shi ne babba. In matsala ta tashi bisa kan wannan cuta wanda can a jiha a cikin karkara ba a iya maganin shi, nan ake kawowa. To kuma shi wannan centre, minista ya zo ya gani don ya ne suke tahiyar da aikinsu. Ministry ya zo ya gani wannan centre, tubarkalla, huskar shi ta fara sauyawa. Da centre ne ƙarami, to albarkacin masu hannu da shuni da suke kamawa da gwamnati, sai ya zo an yi wasu ginannaki wanda za su sa wannan gidan likita ya ƙara ƙarfafa wato yadda yake ɗaukan yau da gobe na su wannan masu ciwon yoyon fitsarin. Kuma ai ba a rasa matsaloli, tunda shi an yi wannan ginannakin ana so a samu ma'aikata wanda za su shiga cikin shi. To ma'aikatan sun yi ƙaramci a nan, amma minista ya ɗauki alƙawalin wanda ake iya kawowa yanzu, kuma wasu ma'aikatan kamar misali wani gardien ko manœuvre, za mu je wajen mairie, ko da yake mun fara tattauna da mairie, daraktan ɗin ya fara tattauna da 'yan mairie don su samu a kawo wato mai gadi, tunda aka yi wannan babban gini, tubarkalla, ya kamata a ce da kwai mai kula da shi. To duka banda wannan matsala, da kwai matsala shi ma na wajen ruwa. Wajen ruwa shi ma yanzu an ka tattauna, tunda an ƙara ƙarfafa wannan centre ɗin kenan, compteur na da da suke da bai isa, dole kenan sai an nemo wani sabo wanda ya fi wannan.
Daga nashi waje, ministan kula da sha'anin kasuwanci a Nijar, Saidu Asman, ya yi tashi ziyarce-ziyarce a kamfanonin da ke ƙarƙashin ofishinsa da ke nan birnin Yamai. Ga dai ƙarin haske a dangane da wannan ziyarar da ya yi.
Wannan mun zo visite ne da ministre du commerce na industrie wajen 'yan kasuwa domin mu ga ya ne disponibilité na produit. Est-ce que akwai abinci, akwai shinkafa da sauran abubuwa da kuma prix. Donc ministre ya gana da duk 'yan kasuwa inda muka tardo. Donc mun ga akwai abincin, akwai kayayyakin saida. Donc ya yi kire ga 'yan kasuwa domin su ga yadda za a yi a kawo, a ƙara kawo abincin cikin ƙasa, kuma a saida shi da kuɗi nan farashi mai rahusa. Donc ya samu tabbacin haka daga 'yan kasuwa, kuma ya musu transmettre ɗin gaisuwa ta autorité, mahukuntan ƙasa, musamman shugaban ƙasa, Son Excellence Général Abdourahamane Tiani, da Prime Minister, Son Excellence Ali Mahamane Lamine Zeine.
Al'umma na ƙasa da na ƙasashen ƙetare na ci gaba da ba da gudunmuwarsu a gidauniyar ceton ƙasa FSSP. Ko a yau ma, Madam Bira Raki Jarmakwai ta karɓi wa'yansu taimakon kuɗaɗen da ɗan abin masarufi ga al'ummar ƙasa kamar haka.
Duk lokacin da aka buƙace mu, mu muna shirye, in dai harka ta zancen ƙasa ce. Donc muna nan yau, muna gobe, jibi muna nan. Donc dangance da zancen ƙasa wannan, muna prêt duk kowane ɓangare aka buƙata za mu amsawa.
Ma'aikatan mu ta ƙanƙanin makarantu, wadda ake kira Inspection Niamey 12, ta ƙanƙanin makarantu, don muka haɗo kuɗi mu muka kawo taimakon mu. Wannan kuɗi mun kawo jika 800 da jika 14 da rabi. Dan duk aka ce zancen ƙasa kenan ya ci kowa ya sa hannun shi taimaka.
Miliyan 5 da jaka 910.
Shine gudunmawa wanda muka kawo daga Libya. Sunana Mamman Sani Umaru, Président na Haut Conseil des Nigériens à l'extérieur Section Libye. Wannan sako ne na 'yan Nijar da suka ba su a mazauna Libya gudunmuwa ga gwamnatin ceton ƙasa ta CNSP. Duk da cikin halin da ƙasarmu take ciki, 'yan Nijar da ke can suna cikin wani lokaci wanda ba su iya hitowa. An ɗauki lokaci ba su ba da nasu gudunmuwa ba, amma duk da haka mutane sun ba da ƙoƙarinsu bisa ga wannan gwamnatin ta sojan ceton ƙasa. Allah Ubangiji ya hidda ƙasarmu daga cikin hali na kaka take yi, kuma mun gode ma Allah da ya kama na wannan gwamnatin sojan da suke cikin wannan jagoranci. Kuma duka mutanen da suke neman ƙasarmu da shari, Allah ya maida musu shi. Allah Ubangiji ya zaunar da ƙasarmu lafiya, ya ba ta zaman lafiya. Allah Ubangiji ya sa ƙasarmu ta fita daga cikin kumya. Allah ya fitar da ita daga sharrin masu sharri. Duk wanda yake neman sharri ga ƙasarmu, to Allah ya mayar da shi ga kan shi, ga bisa wanda suke neman mu da sharri. Ubangiji Allah ya sa wannan gwamnatin ta tabbatar da alheri da adalci a cikin ƙasa.
Mutanen Gudal ne sun zo da taimako kadan da jika 80 da jika 2. Mun kawo gudunmuwa na Femmes combattantes na Gudal. Muna jinjinawa sojawa da Tchiani. Allah dai ya bar zumunci, ya kawo lahiya. Tunda dai yanzu kai mun samu lahiya, wallahi lahiya lau ne muke. Mu kwana lahiya, mu tashi lahiya.
A ɗaya sharin kuwa, babban magajin gari na birnin Yamai, Umaru Mummuni Dogari, ya yi wata saduwa a yau kinnan da wakilan 'yan kasuwa da ke nan birnin Yamai, wanda suka tattauna batun yadda za a gudanar da ayyukan gina sabuwar karamar kasuwa cewa da Petit Marché. Zulaha Gambo ta haɗa mana rahoto a kai.
Kamar yadda suka yi a kwanakin baya yau da watanni 2 irin wannan haɗuwa, to a yau ma sun dawo akan wannan zance na sake gina kasuwar ƙasa bayan sun tattaro cikakkun bayanai da husawo'in da za su taimaka musu na tahiyar da wannan aiki na sake gina kasuwar ƙasa, wacce za a yi ma hikimar gini na sama da na ƙasa da kuma na ƙarƙashin ƙasa, kamar yadda mataimaki na farko na babban magajin garin birnin Yamai, Habibullah Zanga, ya yi mana ƙarin bayani a kai.
Matsalar kasuwar ƙasa wadda kun kai shekaru aru-aru kuna kira ga hukumomi a yi ƙoƙari kasuwan nan a tada ta, saboda kasuwa ce mai tarihi, mai ɗumbin tarihi, ko ba gaskiya ba? To muna tunanin cewa yau wanga taro da muke nan gayi da ku zai buɗa muna hanya da ya kamata a ce mun bi don saboda wannan gurin namu mu cika shi, mu tabbatar da shi. E, kowa ya unhwana. Kuma lalle wannan kasuwa da muke son mu yi, kasuwa ce kasuwar zamani da muna fatanmu kasuwar nan da za mu ginawa duk gaba ɗaya nan Afirka ta Yamma ba mu tunanin cewa akwai irinta. Kenan ba ƙaramar kasuwa ba ce. Kenan kasuwa ce wadda za ta ɗauka, za ta tambaya kuɗi da dama. Lalle yanzu da kakin mu fara wanga taro, kun ga akwai shugaban banki na BSEC ya shigo. Don muna tunanin cewa ire-iren waɗanda ya kamata a ce cin waga tahiya da su za a yi, idan ba su tallafa ba abin ba zai yiwuwa, ko ba gaskiya ba? Don muna tunanin ire-iren su za su tallafa, kuma 'yan kasuwan ma za su tallafa don saboda mu cimma gurin namu. Don cin kasuwan nan za a shirin ginawa ba kasuwa kaɗai ba ce a wannan wuri. Cikin gurin namu muna da niyya a ce an gina parking moderne. Da yau in kun ɗauka tsaka-tsakiyar gari da ake ce ma Centre-ville a nan Yamai, tsaka-tsakiyar gari yau, she ka zo da mota ma ka rasa wurin aje ta, ko ba gaskiya ba? A yau mun ga maye-mayen ƙasashe ko ƙasashen da sun ka ci gaba, wani lokaci in kun ga irin waɗannan kasuwanni ne kuna samun kuma wurin aje mota. Don yau komi kake so, komi buƙatar ka ta kasuwa, in ka zo da mota ka kasuwa baka da wurin aje ta, ba za ka tai ba. Don parking kin da muke da niyyar yi, muna tunanin cewa zai ɗauka mota tana bin mota fiye da mota 1,200.
Shine gurin namu, fiye da mota 1,200. Kenan kun ga wannan wurin aje motoci an yi shi, ba masu zuwa kasuwa ba, ba 'yan kasuwa kaɗai ba, har ma ma'aikatan gwamnati da ke kusa-kusa sun samu dama, ko masu zuwa cikin ma'aikacin nan gwamnati sun samu dama su zo su aje motocinsu har su je su ƙara, in sun ƙara bukatocinsu su zo su ɗauki abinsu su shiga sha'aninsu.
Wannan taro ya gudana a ƙarƙashin jagorancin Umar Mumuni Dogari, babban magajin garin birnin Yamai, wanda mahalarta taron suka yi amfani da wannan dama suka yi mishi tambayoyi daban-daban akan yadda aikin zai kasancewa da kuɗaɗen da za a kashewa da kuma kawo tasu gudunmuwa domin ganin ayyukan sun wakana cikin sauƙi. Dukkaninsu ɗaya bayan ɗaya Umar Mumuni Dogari, babban magajin garin na birnin Yamai, ya yi musu cikakkun bayanai a kai.
Sai mu karkare labaran namu da wannan ziyara da shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ya kai a ƙasar Togo. Wannan kin kuwa a watan Desamban da ya gabata na shekarar 2023, shekarar da ta gabata kenan. A yayin wannan ziyara, shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ya sadu da 'yan Nijar, 'yan asalin ƙasar Nijar mazauna birnin Lome na ƙasar Togon, inda kuma suka yi mishi bayani dalla-dalla yadda suke zamantakewar su a ƙasar ta Togo.
Na farko shine na ce muna yi muku godiya, godiya bisa kai ga kyaukyawan tarbon da kun kai muna tun hilin jirgi zoke nan wurin da muke zamne tare da ku muna tattaunawa. Wannan taron da kun kai, ko Nijar an ka yi shi, ba a ce an yi taron da ya yi haka. Godiya ta biyu shine tunanin da kun ka samu lokacin da an ka buɗe asusun ƙasa na ceton ƙasa. Ku ne diaspora ta farko wadda ta yi tarbace, sai da ta tarbata miliyon na biyan miliyon har miliyon 100. Kun ka kai su, kun ka ba mutane sun ka kai, sun ka ce ga sunan 'yan Nijar da a zamne zaman lahiya ƙasar Togo. Kun ka ce wannan gudunmawa ku ne da kun ka kawo ma wannan asusun. Mun ji daɗin shi ƙwarai. Ku ne na farko waɗanda sun ka kai, kuma ku ne na farko waɗanda sun ka kai abin da wani bai kawo bayan ku ba. Na gaye shi da Zabarmanci ba don mun rena abin da waɗansu sun ka kawo ba, tunda ana ga kaiwa, ana ci gaba ga kaiwa. Amma wanda yi mai alheri, wanda yi ma alheri, wanda yi ma ƙasa alheri, ka gai, ka ce ya yi alheri. Alheri ne kun kai ma ƙasa wanda ya cancanta a gaye shi. Zaman da kuke yi, zaman lahiya da ku da abokan zamanku 'yan ƙasar Togo waɗanda sun ka karɓe ku da hannu biyu, sun ka ba ku mazamni cikin kwanciyar hankali da wadata. Wannan manyan sun ka gaya muna, mun ji daɗin shi ƙwarai, kuma muna yi muku godiya bisa kai ga wannan hali. Tun da ɗan Nijar akwai zuciya, amma ba a san shi da shiga harkar da ba tashi ba. Ita zuciya akwai ta, mun san da akwai ta, amma ba mu da karambani. Kurdai da ƙasar da ta karɓe mu da hannu biyu kamar ƙasar Togo, waɗanda shugabannin ƙasa wannan su ne an maharin yau in ana ci ana sha Niger su ne dalili. Kenan da sun ka gaya muna kuna zaman lahiya da lumana da mutanensu, mun ji daɗi ƙwarai, kuma muna yi muku godiya. Kamar wadda ni gaya ma masu jin harshen Zabarmanci, na ce rana da 26 na watan Julai mun yi juyin milki. Da mun kai juyin milki kuma abu ne mun ka gani, Allah yana gani, da in mun bar shi ya ci gaba, To da yau wani zance ne aka yi, ba zancen Nijar ba. Da ni ba ni nan gabanku ina yi muku zance na 'yan Nijar da Togo, da wani zance ne. Tunda Nijar ɗin duka da yanzu ta tayi wani waje, babu ta. To abin da Allah bai ɓata ba bai ɓaci. Zancen ƙasa ne. Kuma tun da abin wannan ya fara, babu ɗan ƙasar Nijar da ya gwadi wani zance da ba zancen ƙasa ba ne. Yau wata 4 muna cikin takunkumi, wata 4 'yan Nijar na taruwa, in ka gansu da wata tuta ta Nijar ce, ba ta wani wuri ba ce, sai ƙasashen da sun ka kama muna. Babu zancen siyasa. Cikin masu katsayar gwai waɗannan akwai ƙasashe, aminan ƙasashe waɗanda sun ka tsaya sun ka yi lissahi, sun ka ce mutanen nan ba kirarin kai musu hari aka yi ba, tambaya aka yi a san menene dalili, menene maharin wannan abin da ya faru. Cikin ƙasashen nan sun ka ce ba su yarda a kai muna hari ba. Kun ji su, na gaye su. Akwai Mali, akwai Burkina Faso, akwai Guinea wani lokaci, kuma akwai 'yan uwanmu, aminanmu na ƙasar Togo. In yau ina nan zamne daren daƙam, ina magana da ku, dan Togo sun kama muna ne. Muna yi musu godiya, tunda abin da sun ka yi, Allah ɗaya zai saka musu da alheri. Yanzu abin da a gabanmu, yaya za mu kyautata rayuwar 'yan ƙasar Nijar? Tunda 'yan ƙasar Nijar na cikin ƙasa da na ƙasashen waje duk sun ka tashi sun ka kama muna. To amana ce babba da a bisa kanmu. Sai da ku da mu, mu gama hannu, mu gama ilmi, mu gama nazari, mu hiddo ƙasanmu cikin lalan halin da ta shiga shekara 65 da an ka sa ta ciki. Shi a doka da muna nan muna ɗauka, kuna ji, guda baye da guda, guda baye da guda. Na farko dai, ƙasashe waɗanda muke da gani suna kula da alaƙa da mu, ba ta minahici ba, ba ta zamba ba, ba ta ƙeta ba, ba ta cin amana ba, mu yi hulɗa da su. Ta'addanci da ya gallaza ma 'yan ƙasar Nijar, an ce mu talakawa ne, kuma kwanciyar hankalin ma ba a barin mu cikin shi. Wannan abin mu samu mu ƙare shi, mu samu kwanciyar hankali, 'yan Nijar su samu kwanciyar hankali cikin talauci kan arziki ya zo, kuma arziki insha Allahu zowa zai yi. Wannan shi an matakan da muke nan muna ɗauka. Takardu na ga biyar takardu. Duk abin da an ka dabaibaye shekara 100 da wani abu, muna nan muna walwale shi kaɗan kaɗan, kaɗan kaɗan. Ɗan adam ne adda gaugawa, amma abin da an ka kulle in ba ka walwale shi ba ne, tahiyar ka ba ta yi. To nasaru kuma cikin takardu ne sun ka dabaibace mu. Cikin takardun nan za mu shiga mu walwale wannan kulli. Muna roƙonku ku ci gaba da hankuri, ku ci gaba da kula da 'yan uwa da sun ka tsaya waɗanda a can Nijar masu ƙaramin hini, mai iya taimakawa ya taimaka. Sai lokacin da haƙonmu ya cimma ruwa, insha Allahu, kuma haƙonmu zai cimma ruwa. Radda haƙonmu ya cimma ruwa, gaba ɗai za mu tashi mu ce gara da an ka yi. Don mu in haƙonmu bai cimma ruwa ba, kenan wannan lokacin da mun ka zo mun ka ɓata, mun mai da 'yan Nijar baya, ba wannan a fatanmu ba. Mu mai da Nijar gaba, kamar wadda mun ka ce Nijar tana iya zama gaba. Mu walwale wani ɗarmu duk da an ka yi na cikin takarda, Nijar ta zan sahun gaba. Wanda duk ya ci arzikin ƙasa yana amayo shi, tunda arzikin ƙasa ne, ba arzikina ne ba, ba nashi ba ne, ba na wani ba ne, na ƙasa ne. Zancen ƙasa kuma zancen ƙasa ne.
Ceton ƙasa sai 'yan ƙasa sun tashi tsaye, tsayin daka, babu son rai, babu son zuciya, babu bara-bara. Sa'an nan za a ceto ƙasa. Wannan shi za mu yi kuma tare da ku, kuma da gudunmawarku. Allah ya gwada muna mun cika guri na ceton ƙasarmu Nijar.
Gwargwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu, a madadin Malama Safura da ta haɗa mini hotuna tare da taimako Alhaji Biza Abubakar, ne da na gabatar ke muku fatan mu kwana lafiya. Ma'asalam. A gobe idan Allah ya kai mu za ku kasance da Hajiya Zulha Gambo.